Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu ta IMS Online Television. Wato tasha ce wanda ke ƙoƙarin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau mun yi tattaki zuwa gidan mai AP wanda ke titin Emir Haruna, dab da roundabout ta sabuwar kasuwa a cikin garin Birnin Kebbi, a cikin shirinmu na Matasa Ku Kama Sana'a, inda za mu tattauna da wasu daga cikin matasanmu waɗanda suka tashi tsaye duba da cewa suna da lalura da kuma uzuri na musamman, amma bai sa suka karaya ba, suka tashi suka dukufa ga sana'o'i ƙanana waɗanda za su samu abin da za su kore ma bakinsu ƙuda. A daidai wannan lokaci sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda rahoton namu na yau zai kasance. Kamar yadda muka yi muku bayani, jama'a masu kallon mu da sauraro, za mu tattauna ne tare da wani malami matashi wanda ke ganin cewa sana'a ita ce abin dogaro ga kai, duba da cewa yana da lalura da kuma uzuri na musamman, wannan bai sa ya karaya ba, ya dukufa ga sana'a domin ya samu abin da zai kore ma bakin shi kuda. Malam, ya sunanka? Ok, Malam Abakar Yusuf Zuguru. Wai to me ya ja hankalinka duba da cewa Allah ya jarabe ka da lalura ta musamman, amma duk da haka bai sa zuciyarka ta karaya ba, ka dukufa ga wannan sana'a, menene dalili?
Eh to, gaskiya dalili da yake ka san kowa da irin rayuwar da Allah ya rayuwan shi. To gaskiya da ina bara, amma gaskiya baran ba wai yana cikin zuciyata ba ne. Ba na son yin shi, kawai dai dalili da ya kasance ba abin da za ka yi ne, dole dai sai ka ɗan yi abun nan, sai ka ɗan yi bara dai za ka samu abin da kuma za ka ci. To dai kasance ina bara kuma sai na ga na samu ɗan jari na, ka gane ko? Sai na ga iya wuya, to bari in je in kama sana'a.
To kamar ita wannan sana'ar da wani jari, kamar misalin naira nawa ka fara?
Eh to, gaskiya na fara kamar da 2,500 haka. Da na fara da 2,500 na samu, kuma gaskiya a hakan ma sai na samu wani ya ɗan tallafa min kuma da wani 2,500, sai na ƙara. Na siyar da wanda na ɗauka. Sai na ƙara da shi, abin da na samu na kusan kama ina ganin 8,000 ko in ce ma 9,000 haka. Sai na ƙara da shi, sai na je na siyo jari. Amma duk da yake gaskiya kuma ban cika zama a nan ba. Kuma duk inda na je gaskiya wannan sana'a nake yi. Sabida kawai dai ita ce ne na ga ya fi mun sauƙi in zauna in yi sana'a ba tare da na je na yi wa wani bara ya min wulaƙanci ba.
To akwai masu lalura ta musamman matasa irin ka, wani irin kira za ka yi zuwa gare su?
Eh to, kiran da zan yi gare su shine ina so roƙon su don Allah da Annabi su ma su mai da hankali. Sabida bara gaskiya ni a gurina fa, ba na ce a gurinsu ba. A gurina gaskiya ni bara ba ta yi mun ba ne. Amma ina ja hankalin su ma in za su yi haƙuri su ajiye bara, abin da mutum ya samu ya zo ya dogara ga sana'a gurin shi.
To kamar shi wannan abin da kake saisuwa ya kai naira nawa?
Eh to, gaskiya wannan da nake siyarwa a nan ga abin da muke sayar da shi, muna sayar da shi 3,500.
Kuna da ƙungiya ta mutane masu lalura na musamman. Ƙungiyar tana da wani tallafi da take ba matasa masu sana'a, ƙananan ƙananan sana'o'i ire-iren ku?
A gaskiya ni ƙungiya, ni dai gaskiya dala ba taɓa bani cikinta ba. Amma kuma kawai muradi na ni dai ko da ita ko ba da ita ba, muradi na ni dai in dogara in yi sana'ata. Haka nake so.
To masha Allahu, muna godiya.
Ai ba damuwa.
To madalla, masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. Don haka muke roƙonku da ku danna mana subscribe domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.